Bayan kai ƙorafi ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da jam'iyyar NNPP ta yi akan zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano, yanzu haka wasu 'yan kasuwa a jihar Kano su ma sun shigar da nasu ƙorafin zuwa ga ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda suka zargi gwamnatin jihar Kano da durƙusar da kasuwanci da kuma gurgunta su. Inda kuma suka kira ga majalisar da kar ta bari jam'iyyar NNPP ta shafa mata kashin kaji. Wasu daga cikin 'yan kasuwar bisa jagorancin Alhaji Umar Ladiyo sun je zuwa ga ofishin wakilin zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zamansa a Najeriya, inda suka mika takardar kokensu kan gwamnatin jihar Kano, suna masu bayyana zarginsu da cewar ta gurgunta musu kasuwanci ta hanyar rusa shagunansu da ta yi a kasuwa, wanda kuma suka ƙara da cewar bisa wannan dalilin ne ma yanzu haka kotu ta yi umarnin gwamnatin jihar Kano ta biya su diyyar naira biliyan 30 akan wannan al'amari da ta yi musu. Don haka suna masu mika kokensu kan cewar majalisar ta shiga domin a yi musu adalci. Ta cikin wani rahoto da ya bulla a jiya Juma'a 1 ga watan Disamba na shekarar 2023, ya tabbatar da cewar wasu daga cikin 'yan kasuwar sun je ofis ɗin ɗauke da kwalaye da rubutu a jiki kamar yadda kuke gani. Wannan yana zuwa kwanaki ɗaya tsakani bayan da jam'iyyar NNPP ta shigar da ƙorafinta a wannan ofishi da tare da yin kira ga wannan majalisa kan batun hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda ta bayyana cewar idan aka bari aka ƙwace kujerar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, to lalle za a iya samun rikici wanda ka iya kaiwa ga shafan ƙasashen Afirka. Sunana Fahad Kabir Maitata.